Fahimci haka ba. Wannan wanda ya tambaya akan abin da ya shafi ɓangaren auratayya, nake ba wa samari da 'yan mata shawara, duk lokacin da kika ga Allah ya janye saurayinki, hankalinki ba a kanki yake ba, to ki yi haƙuri kawai ki roƙi Allah, Allah ya baki mafi alkhairinsa. Kai ma duk lokacin da kaga yarinya ta canza maka, wato da hukuncin tsakanin namiji da mace akwai bambanci. Su malaman da suke da kimiyya a ɓangaren abin da ya shafi annisa'u sun yi magana, suke cewa idan ka ga mace tana canza maka, ya Allah akwai nau'i ƙwara uku. Imma ta samu wani ne yanzu ta daina ra'ayinka, kaga take caccanza ma bisa wasu abubuwa. Imma kuma wato jan aji ne irin na mata. Sai suka ce to ta yaya ake gane jan aji ne? Idan jan aji ne shine salon da ta ɗauka maka na fara caccanza maka, kai ma sai ka ɗauki wannan salon. To ita mace da ta canza maka ka ɗau wannan salon, zaka ga in har tana son ka za ta dinga bibiyan ka, wani kwana biyu na ga ka canza, lafiya, kaza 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 kaza, sai ka ga an sulhunta, ko ba haka ba? In ko da ka canza mata kaga ta yi burus ta ƙyale ka, to alamu ne ta canza sheka fa. Saboda haka batun maganan ka je ka dinga raba sunayenta a wajen wato malamai su ma addu'a ko su shanyo ma kanta, wannan cin zarafin samari ne. Wannan cin zarafin samari ne. Ina fata an gane. A dinga haƙuri, idan kaga Allah bai baka ba ta yi ba rabanka ba ne. Matan mutum kabarin shi, inji malam Bahaushe. Idan Allah ya kaddara wani mijinki ne, duk duniya babu wanda ya sai hana. In Allah ya kaddara wani matarka ce, duk duniya babu wanda ya isa ya hana. Idan kuma Allah bai kaddara wani matarka ba ce, duk duniya babu wanda ya isa ya sa ta zama matarka. Kowane malami bai isa ya ma wannan hikimar ba wallahi. Ke ma idan wani bai kaddara mijinki ba ne, ki daina wani mutuwa akan shi. A duk duniya babu wanda ya sai ya zama mijinki sai Allah subhanahu wataala nan. Saboda haka abin da ya hukunta maka, mu dinga ɗaukan kaddara bisa a gurbi na abin da ya shafi auratayya. Ina fata an gane.